Idan dai masu kallo da saurare kuna bibiye da mu, mun kawo muku rahoto akan illan warin baki, inda muka ji ta bakin ɓangaren samari da 'yan mata. To a karo na biyu na wannan rahoton, shirin Gari Ya Waye mun garzaya asibitin Barau Dikko da ke cikin garin Kaduna, inda muka yi nasarar zantawa da ɗaya daga cikin ƙwararru a ɓangaren baki da haƙora, wacce ta mana ƙarin bayani game da illan warin baki.
Ko dai sunana Amina Abubakar Sogiji. Ina aiki a nan Barau Dikko Teaching Hospital, gefen Dental and Maxillofacial Unit, ɓangaren haƙori da abin da ya shafi kuma fuska. So warin baki shi wani abu ne wanda ke damun mutane, kamar wanda ba sa iya kula da bakinsu. So dama shi ainihi abin da ya kamata mutum ya dinga, ya kamata mutum ya dinga wanke bakin shi sau biyu ne a rana na farko kenan. Warin baki wani abu ne wanda yake damun mutane. Kamar a misali yanzu mutum zai zo yana magana, zaka ji bakin shi yana wari, ba zai dinga feeling comfortable idan zai yi magana da mutane ba. To kaga babu daɗi. Amma idan bakinka yana nan cikin lafiya, ba wani wari, ba wani abu, to mutum zai ji daɗi yadda zai dinga mu'amala da mutane. Abin da ke kawo warin baki shine rashin gyara baki yadda ya kamata. Yanzu a misali kaga ideally yadda ya kamata mutum ya kamata ya dinga wanke bakin shi sau biyu ne a rana, da safe sannan kuma da daddare. Da safe da daddare kafin mutum ya kwanta ya bacci, in ya gama cin abincin shi zai kasance shine abu na ƙarshe da zai yi, ya brushing din bakin shi. In ya wanke bakin shi yanda ya kamata, zo akwai method din da muke bi idan mutum zai wanke baki, ba ta koya mutum wanke yake wanke bakin shi ba. To idan mutum ya wannan brush din shi da daddare, zai kwanta yi bacci. Idan ya kwanta yi bacci, kawai da safe zai kasance kawai ya kuskure bakin shi ne sai ya ci abinci. Bayan ya ci abincin safen shi ne shine sai ya ƙara brushing din bakin shi. To kaga wannan zai ɗauke shi lokaci mai tsawo kafin zaga bakin shi yana nan da lafiyan shi, tunda sai ya gama cin abincin safen tukunna sai brushing din bakin shi. To haka ya kamata mutum ya dinga yi. Kuma sannan abin da za a bi a dinga kauce ma irin wannan abin, ya kamata a dinga zuwa asibiti wajen wanke haƙori kenan bayan wata shida shida. Bayan wata 6 mutum zai je a wanke mishi haƙorin shi. Daga nan za a duba mishi haƙorin a gani idan akwai wani matsala za a duba mishi, idan kuma babu wani matsala za a wanke mishi. Sannan bayan wani wata 6 zai ƙara dawowa. So mutane suna ɗaukan kaman haƙori da wasa haka. Ya kamata idan suka zo wannan wankin, idan aka duba in akwai matsalan haƙorinka na da matsala ko yana da rami, to haƙori yana da three layers ne. To idan yana kan wannan first layer ɗin nan, za a duba in na ciko ne za a cike mishi, in yana da wannan second layer din, in na ciko ne shi ma za a cike mishi. To idan ya kai wannan third layer ɗin nan, shine za ga ya zo yana damun mutum, ko ya kasa bacci haka da daddare, ko kuma ka ga irin ma ya hana mutum sukuni. Don mun sha samun patient haka, zaka ga sun zo da gudu suna kuka, haƙori na damun su. Kuma haƙori shi yana baka notice, ba lokaci ɗaya yake tashin maka ba. Yanzu inda a ce za a nuna maka abubuwan da haƙori ke janyowa, zai iya kasancewa mutum zai zo asibiti bai wuce ya kashe naira 5,000, 6,000, dubu a misali ma a taƙaice a ce ko 10,000 ba, sai ka ga mutum ya zo yana kashe abin da ya fi 100,000. To yana da kyau idan mutum yana da matsalan haƙori ya zo asibiti a duba mishi, a yi mishi abin da ya kamata a mi kafin ya kai lokacin cirewa.
To shi wato haƙori yana da alaƙa da warin baki kenan?
Eh, to haƙori yana da alaƙa da warin baki. Yanzu kaga a misali idan mutum baya brush ɗin bakin shi yanda ya kamata, ai ka gani wani lokaci kuma warin bakin ya kasance ila mutum yana da ulcer. Idan mutum yana da ulcer, shi ma zai iya contributing wajen warin bakin nan. Idan mutum baya brush ɗin bakin shi yadda ya kamata, zai dinga contributing. Ko kuma zai kasance mutum ya ci abinci yana da kuma rami a haƙorin shi, kaga wannan ramin zai dinga tara abinci a ciki, abinci zai dinga taruwa a cikin wannan ramin, shi ma duk yakan janyo wannan warin bakin.
Da fatan dai al'umma za a ci gaba da tsaftace baki domin daƙile kamuwa da warin baki. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari Ya Waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.